Watan Disamban da ya gabata ne aka fara ganin alamomin annobar cutar murar tsuntsaye H5N1 ko kuma H5N1 a birnin Yamai da gundumar Buza ta jihar Tawa, inda ake hasashen wasu kajin da aka shigo da su daga Najeriya ne mafarin wannan al'amari da tuni ya haddasa mutuwar dubban kaji. Kamar yadda babban daraktan kiwon lafiyar dabbobi na ƙasa Dr. Abdu Isyako ya bayyana wa manema labarai.
Wajen kaji 1,000 ta samu mace-mace a Gudal, an ga samu kuma a Basura cikin farin mai kaji 500,000. Can Buza wata ƙungiya mai zaman kanta ta ce ta tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi, nan ne an ka sai wajen 5,000. Binciken mu na ce buna ke wannan kaji daga ƙasar Najeriya aka sayo su. Amma daga wannan kaji kusan 5,000 cikin 10,000 ke wajen 6,000 sun yi saura. Mun ce a dakata, tunda ba za a kawo musu su kashe muna kaji duka a cikin karkara Buza. Sun ka tashi wajen 7,000 kenan da 320 kashin da ciwo kashe da kuma wanda an ka kashe.
Masu gidajen kiwon tsuntsaye sun bayyana damuwa a game da bullar ƙwayar cutar ta H5N1 sakamakon ɗimbin asarar da wannan annoba ka iya janyo wa fannin da ke matsayin madogarar mutane da dama. Madam Sidibe Isufu Rukiyatu Kalba na daga cikin masu kiwon tsuntsaye a nan Yamai.
Wanga labari mu ba mu ji daɗin shi ba, tunda ciwo ne da in ya shigo cikin garke yakan iya kashe maka dun tsuntsayenka. Kenan abin da zani cewa bisa kan wanga ciwo, mutane su tsare kansu da kawo sabbin tsuntsaye cikin nasu garke. Shi dai ne an riga kahin da suke iya yi don saboda su kare kansu da wannan ciwo.
Domin taka wannan masifa birki, hukumomin kiwon lafiyar busashe sun fara ɗaukan matakan gaggawa.
Da mun tabbatar da wannan ciwon ne cikin farm, duk sauran kashi kashe aka tunda ciwo ne mai iya shi zo ga ɗan adam, kenan babu dama a ce a bar kaza guda da ba a kashe ba cikin wannan, tunda wasu ba ya hana musu cin kaji. In za ka ci kaji, ya kamata a ce in za a yanka a kare hannuwa, a samu su wani gan ko wata leda. Bayan an kare yanka, da jinin da kakan da hanjin, ya kamata a yi rami a ƙone su ko a samu su sama abin da aka ce ma shobi wanke wuri wanda za a samu wani magani duka a wanke wuri, disinfection. Wannan magani muna da shi, mun ba ya mai, mun ba da yawanci sauran jihohi.
A yanzu dai hukumomi sun hana shigo da tsuntsaye daga ƙetare, kamar yadda matakin ke shafar masu kasuwancin tsuntsaye daga wannan jiha zuwa waccan. To amma 'yan rajin kare hakkin masaya irin su Alhaji Mamman Nuri na ƙungiyar ADD sai wadata na ganin tsaurara matakai akan iyakoki ita ce hanya mafi a'ala.
Irin tsuntsaye mafi yawa da ake kawo sama, musamman ma na kashi, mafi yawa ana kasu da ƙasashe na ƙetare. Kwai da muke ci mafi yawa da ƙasashe na ƙetare ake ka su, kuma wa'annan abubuwan su ne suke kawa ƙananan cututtuka kamar irin wannan grippe aviaire kin da take wakana lokaci zuwa lokaci.
Sama da tsuntsaye 100,000 ne suka mutu ko aka kashe a bara a Nijar sanadiyar annobar cutar murar tsuntsaye, lamarin da ya haddasa wa masu gidajen kiwon tsuntsaye asarar ɗimbin kuɗaɗe. Ko da yake gwamnati ta biya diya ga waɗanda abin ya ritsa da su, in ji babban darakta Dr. Abdu Isyako. Kamar yadda yanzu haka aka ɗauki matakin rage asara ga irin waɗannan mutane.